A labaran namu na Afirka da sassan duniya, za ku ga yadda ake binciken 'yan sandan Kenya kan kisan mutane a ƙasar. 'Yan siyasa Afirka ta Kudu sun nemi a binciki Julius Malema kan zargin rashawa. Kotu ta wanke tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da matarsa Bushra Bibi. An harbi tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wajen yaƙin neman zaɓe. Da kuwa Rasha ta sake gargaɗin NATO kan jibge makamai a Jamus. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya da yake zuwar muku daga nan tashar ta Gasau TV. Yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Kuma labaran namu dai zai faro ne da ƙasar Kenya, inda ake binciken 'yan sandan ƙasar kan kisan mutane. Hukumar tabbatar da ɗa'ar 'yan sanda a Kenya ta ƙaddamar da bincike akan wasu gawawwaki tara da aka gano a wani waje kusa da ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar. Gawarwakin da aka nade a cikin jakunkuna, an kuma gano alamun azabtarwa a jikinsu. Hukumar tana ƙoƙari ne domin binciken ko 'yan sanda suna da hannu a mutuwar mutanen, lamarin da ya sa ake ta kiran ƙaddamar da bincike mai zaman kansa. A ranar Juma'a ne hukumar ta ce tana bincike kan kamawa da tsare masu zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba, bayan samun rahoton ɓacewar mutane da dama a boran da jama'ar ƙasar suka yi domin nuna ƙin jinin su ga yunƙurin gwamnati na ƙara kuɗin haraji a watan jiya. Babban hafsan 'yan sandan Kenya Japhet Koome ya yi murabus a ranar Juma'a bayan matsin lamba akan matakan da ya ɗauka a lokacin zanga-zangar. To sai dai tuni adadin gawawwakin da 'yan sandan suka gano ya koma 12. An dai gano gawawwakin 12 ne a cikin bolar wadda ke unguwar Kware da ke kusa da ofishin 'yan sanda. A gefe guda kuma 'yan sanda sun buƙaci gungun matasan da suka taru a ɗakin ajiye gawarwaki da ke birnin da su koma gida. A jawabinsa na farko game da lamarin, shugaban ƙasar William Ruto ya yi alƙawarin cewa za a hukunta waɗanda ke da hannu a mutuwar mutanen. Har yanzu dai ba iya gane fuskoki ko musabbabin mutuwar mutanen ba. A ƙasar Afirka ta Kudu kuwa, 'yan siyasa sun nemi a binciki Malema kan rashawa. Jam'iyyun siyasa ƙasar sun yi kiran a ƙaddamar da bincike kan sabbin zarge-zargen rashawa da ake wa jagoran jam'iyyar Economic Freedom Fighters EFF Julius Malema. Daga cikin masu neman a bincike shi har da jam'iyyar Democratic Alliance wadda ta kafa gwamnatin haɗaka ta ANC a watan da ya gabata. Shaidar da shugaban wani banki da ya rushe Shidwipa Matazi ya bayar ta nuna cewa Mr. Malema da mataimakinsa sun buƙaci cin hancin dubban daloli daga shekarar 2017. Mr. Malema da mataimakin nasa sun sha musanta wannan zargi. EFF ita ce jam'iyya ta huɗu mafi girma a Afirka ta Kudu, kuma ta bijirewa kiran ƙulla haɗaka domin kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Kotu ta wanke tsohon firaministan Pakistan Imran Khan da matarsa Bushra Bibi. Kotun dai ta wanke mutanen ne bayan da aka zarge su da aure ba bisa ƙa'ida ba. A watan Fabrairu ne aka yanke wa Mr. Khan da matarsa Bushra Bibi hukuncin shekara 7 bayan an san matar da laifin kasa jira ta yi idda kafin auren su, duk da cewa ta fito ne daga wani gidan aure, lamarin da ya saɓa wa dokokin addinin Musulunci. Alƙalin kotun ya yanke hukuncin cewa a saki waɗanda ake zargin idan babu wata tuhuma ta daban da ake musu. Amma jam'iyyar PTI ta Imran Khan ta ce ba za a sake shi ba saboda akwai sauran tuhumar da ake masa a kotun sauraron ƙarar ta'addanci. Mr. Khan ya shafe shekara ɗaya yana tsare a gidan yari a kan zarge-zargen da ya ce duk bita da kullun siyasa ne kawai. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. An harbi tsohon shugaban Amurka Donald Trump a yayin da yake jawabi a wajen yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania. Nan da nan jami'an leƙen asiri suka yi wa tsohon shugaban ƙasar rumfa tare da lulluɓe shi a yayin da suka kai masa ɗauki.
Hotunan bidiyon da suka karaɗe dandalin sada zumunta na X sun nuna yadda tsohon shugaban ƙasar ya gaggawar sunkuyawa tare da riƙe barin kunnensa na dama inda aka harba yana kwararar da jini. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa gabanin jami'an tsaro su ɗauke shi daga kan dandamalin da yake jawabi, ya ɗaga hannu alamar jinjina domin magoya baya su tabbatar da raunin da ya ji ba abin ɗaga hankali ba ne. Wannan lamari dai ya faru ne a yayin da zaɓen shugaban Amurka ke karatowa, kuma wasu manyan jigajigan jam'iyyar Democrat na ƙara nuna adawa da takarar shugaba Joe Biden, yayin da shi kuma ke cewa babu gudu babu ja da baya. Haka kuma tuni kamfanin Meta ya ɗage takunkumin da ya sanya wa Donald Trump ɗin. Katafaren dandalin sada zumunta na Meta ya ɗage takunkuman da ya sanya wa shafukan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na Facebook da Instagram yayin da ake tunkarar zaɓen shugaban ƙasar a watan Nuwamba. An dakatar da shafukan nasa ne a shekarar 2021 bayan da ya yaba wa magoya bayansa da suka kutsa kai cikin ginin majalisar dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairu. Sake dawo da su a bara amma bisa tsatsauran sanya ido tare da barazanar sake dakatar da su idan Mr. Trump ya keta ka'idojin da aka sanya. Meta ya ce yana da alhakin ba da damar bayyana ra'ayoyin siyasa, kuma ya kamata Amurkawa su ji ta bakin waɗanda ke son zama shugabanninsu. Haka zalika a dai Amurkan, kotu ta wanke Alec Baldwin daga zargin kisan kai. Wani alƙalin kotun Amurka ya kori shari'ar da ake wa jarumin fina-finan Hollywood Alec Baldwin a bisa zargin harbi da kisan kai a wajen ɗaukar fim. Alƙalin ya yanke hukuncin cewa gwamnati ta riƙe wasu muhimman shaidu da ake nema akan yadda harsashi ya kashe abokiyar aikin Baldwin, Alec Baldwin, a shekarar 2021. Ta mutu ne bayan da harsashin bindigar da Mr. Baldwin ke riƙe da ita lokacin gwaji ya tashi babu tsammani. Jarumin ya riƙa kuka a lokacin da aka yanke hukuncin, da wannan hukunci na nufin ba za a sake gurfanar da Mr. Baldwin ba. Ita kuwa ƙasar Rasha ta gargaɗi NATO kan jibge makamai a Jamus. Fadar mulkin ta Kremlin da ke Rasha ta yi gargaɗin cewa muddin Amurka ta jibge makamai masu linzami a ƙasar Jamus, to kuwa manyan biranen ƙasar Turai za su fuskanci fushinta a wani mataki na ramuwar gayya. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa suna da ƙarfin makamai da za su daƙile duk wani hari na Amurka da kewayenta wanda zai fito daga makaman da ake shirin kai su Jamus. Kazalika ya kuma ƙara da cewa jibge waɗannan makamai a Jamus na nufin suna ƙarƙashin barazana, to kuwa ƙasashen Turai su ma ba za su sha ba. Ranar Larabar da ta gabata ne dai taron ƙungiyar ƙawancen tsaro na NATO, Amurkan ta bayyana cewa daga shekarar 2026 za ta fara ajiye makamai masu linzami da ke cin dogon zango a Jamus, lamarin da ya harzuƙa Rasha ta kuma sha alwashin ɗaukar fansa. Mu karkare labaran namu da yadda Firaministan Australia ya yi watsi da sukar Rashan kan kama 'yan leƙen asirinta. Firaministan Australia Anthony Albanese ya yi watsi da sukar da Rasha ta yi masa kan kamun da aka yi wa wasu 'yan asalin ƙasar Rasha biyu da ake zargi da yi wa Moscow leƙen asiri. Ma'auratan waɗanda aka sanar da kama su a ranar Juma'ar da ta gabata su ne mutane na farko da za a tuhuma da laifin leƙen asiri a ƙarƙashin dokokin yaƙi da katsalandan ɗin ƙasashe waɗanda aka samu a shekarar 2018. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta zargi Canberra da yin amfani da abin da ta kira dabarun wasan kwaikwayo wajen ƙaddamar da kalaman nuna ƙyama ga Rasha, don haka a hirɗinta. Sai da Mr. Albanese ya ce Moscow ba a bar yadda ba ce, don haka ya kamata a daina tsoma baki cikin harkokin cikin gida na wasu ƙasashe. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanun labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu ne kun ga yadda aka fara binciken 'yan sandan Kenya kan kisan mutane a ƙasar. 'Yan siyasa Afirka ta Kudu sun nemi a binciki Julius Malema kan zargin rashawa. Kotu ta wanke tsohon firaministan Pakistan Imran Khan da matarsa Bushra Bibi. An kuma harbi tsohon shugaban Amurka Donald Trump a wajen yaƙin neman zaɓe. Bugu da ƙari kun ga yadda Rasha ta sake gargaɗin NATO kan jibge makamai a Jamus. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.